أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ranar Litinin 24 ga watan Ramadan na wannan shekara 1446.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوا للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا.
فاستأذنوك.
فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا، إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم، idan Allah ya dawo da kai zuwa wajen wasu jama'a daga cikinsu, fasta'danuka lil khuruji, suka neme ka sake fita, faqul, to ka ce musu, lan takhruju ma'iya abada, lan takhruju ma'iya abada, ba za ku fita tare da ni ba har abada. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, ba kuma za ku yaƙi maƙiyi tare da ni ba. Innakum raditum bil qu'udi awwala marratin, domin ku kun yadda da zaman gida tun farko. Faq'udu ma'al khalifin, ku zauna tare da waɗanda suke zaune a baya. In ban manta ba, Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu labarin munafukai, ya kuma zarge su da zaman da suka yi gida, suka ƙi yadda su fita yaƙin Tabuka, har ma sashen su ya ɗore ce ma sashe, kada ku fita cikin zafi. To mun ji zargin da Allah ya masu, amma zaman su gida bai hana aka fita yaƙin ba. An fita kuma an samu nasara kuma an dawo lami lafiya. To shine Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aya, fa in raja'aka Allahu, idan Allah ya dawo da kai, wato daga yaƙin Tabuka ka dawo Madina, ila ta'ifatin minhum, zuwa ga wasu jama'a daga cikinsu, wato daga cikin munafukai waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka alhali ba su da wani uzuri. Wannan shi yasa Allah ya ce ila ta'ifatin minhum. Idan ka dawo Madina zuwa ga wasu jama'a daga cikinsu, ya ce daga cikinsu ne domin ba duk wanda ya ƙi zuwa yaƙin Tabuka yake munafuki ba. Akwai muminai waɗanda suka yi zamansu ba su da wani uzuri, wanda magana kansu zai zo nan gaba insha Allah. To don haka a nan sai Allah ya ce ila ta'ifatin, sai ce minhum, bai ce ila ta'ifatin ba ya yi shuru, sai da ya ce minhum, sai ya zama abin da Allah ke nufi da fa'in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, idan Allah ya dawo da kai zuwa ga wata jama'a daga cikinsu, wato su munafukai waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka ba su da wani uzuri, ba uzuri hana su zuwa ba, da gangan suka ƙi zuwa. To ya ce minhum domin ya fitar da muminan da suka ƙi zuwa Waɗanda ba su da wani uzuri, wanda ko magana kansu zai zo. To idan Allah ya sa ka dawo Madina daga yaƙin Tabuka lami lafiya, ka samu wasu daga cikin waɗannan munafukan waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin ba tare da wani hanzari ba, ba tare da wani uzuri ba, fasta'adhanuka lil khuruji, sai wata fita ta kama ta zuwa wani yaƙin, sai suka neme ka izinin su fita tare da kai. Faƙul, to ka ce masu, lan takhruju ma'iya abadan, ba za ku fita tare da ni ba har abada. Walan tuqatilu ma'iya aduwan, ba kuma za ku yaƙi wani maƙiyi tare da ni har abada ba. Innakum raditum bil qu'udi awwala marratin. Sai Allah ya faɗi dalili. Tunda tun farko an nemi ku fita kun ƙi, ta ai shikenan. Faqudu ma'al khalifina, ku zauna tare da alkhalifina, mazaje irin ku waɗanda suka zaɓi zama ba uzurin komi. Ku je ku harhaɗu, ku tattaru, ku zauna tare da su, ku ga idan zaman zai haifa muku ɗa mai ido. Kalmar faƙudu ma'al khalifina, kalmar khalifina, malaman tafsiri sun fasara ta da abubuwa guda biyu. Ku je ku fasara farko ita ce wannan da muka ji, ku je ku zauna tare da mazan da suka zaɓi zama. Fasara farko kenan. Fasara ta biyu, faƙudu ma'al ƙa'idina, suka ce ku je ku zauna tare da mata. Dama mata su ne 'yan zaman gida, da ku je ku zauna tare da su. Ta ma fasarar farko ita ce daidai, domin khalifina bai zama jam'in mata kamar za mu zo mu ji. Don haka faƙudu ma'al ƙa'idina ma'al khalifina zai zama jam'i ne na maza waɗanda suka zaɓi zaman gida ba tare da wani uzuri ba. Ta ku je can ku taru tare da su, ku je can ku haɗu tare da su, ku zauna. قال ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى آمرا لرسوله عليه الصلاة والسلام. ابن كثير ya ce Allah yana faɗa, yana umarnin manzon shi sallallahu alaihi wasallam, yana ce masa: fa in raja'aka Allah, idan Allah ya dawo da kai, ai raddaka min ghazwatika hadhihi, idan Allah ya saka dawo daga wannan yaki naka, wato yaƙin Tabuka, ila ta'ifatin minhum, zuwa ga wasu jama'a daga cikinsu, daga cikin munafukai kenan. Qala Qatada: dhukira lana annahum kanu 12 rajulan. Qatada ibn Da'amat Sadusi ya ce an gaya mana, an ambata mana cewa mutane ne guda 12. To idan ka dawo gare su, fasta'adhanuka lil khuruji, ai ma'aka ila ghazwatin ukhra, suka nemi fita tare da kai a wani karo na biyu zuwa wajen wani yaki. Faqul lan takhruju ma'iya abadan walan tuqatilu ma'iya aduwa. To gaya musu ba za ku fita tare da ni ba har abada, wato ba za ku sake fita da ni ba har abada. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, ba kuma za ku yaƙi maki tare da ni ba. Za a gaya musu wannan ne ai ta'aziran lahum wa uqubatan, domin ta'aziri gare su da kuma uquba. Thumma allala dhalika biqawli, sannan Allah ya faɗi dalilin da aka ce shikenan ba za ku sake fita da ni ba. Sai ya ce innakum raditum bil qu'udi awwala marratin, ai kun yadda da zaman gida tun farko, da haka yanzu ku ci gaba da zama. Wa hadha ka qaulihi ta'ala, sai wannan aya ta zama kamar cewar Allah: wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra.
Muna jujjuya zukatansu da gannansu kamar yadda ba su yi imani da Ƙur'ani ba tun farko. To wannan hukuma ce, idan mutum ya gane gaskiya ya ƙita tun karan farko, to sai a mai hukuba da rashin karɓarta karo na biyu. To abinda Allah ya ma wa'annan munafukan kenan. Fa inna min jaza'il hasanati fa inna min jaza'i sayyi'ati as-sayyi'atu ba'daha. Domin sakamakon mummuna mummuna bayan mummuna. Kama anna min thawabil hasanati alhasanatu ba'daha. Kamar yadda kyakkyawan sakamako shine sakamako bayan sakamako. Domin mummuna yana jawo mummuna. In mutum ya yi mummuna karo na farko, to zai ja shi zuwa ga yin aiki mummuna karo na biyu. Haka ma abun yake wajen kyakkyawan aiki. In kai kyakkyawan aiki sai ya ja ka zuwa ga wani kyakkyawan aikin na gaba. Kama kala fi umratul hudaybiyya, kamar yadda Allah ya faɗa a umratul hudaybiyya, yace sai yaqulul mukhallafuna idan qalabtum ila maghanim lita'khudhuha dharuna nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalam Allah qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allah min qablu. To haka Allah ya faɗa a cikin suratul Fath kamar wannan, yace da sannu 'yan son zama gida, da sannu 'yan son zama gida za su ce maku idan za ku je ku ebo ganima, za su ce maku ku bar mu mu fita tare da ku. Suna neman su canza maganar Allah. To gaya masu ba za ku bi mu ba, haka dama Allah ya faɗa. To wannan kamar waccan. Faqalu ta'ala faq'udu ma'al qa'idina. Qala Ibn Abbas ar-rijalu alladhina takhallafu 'an al-ghazat. Wata ku je ku zauna da 'yan uwanku mazaje wanda suka zaɓi zaman gida, ku je kuma ku zauna tare da su. Qala Qatada faq'udu ma'al qa'idina ay ma'an nisa. Amma Qatada yace ku je ku zauna tare da mata. To kun ji wa'annan fasarori guda biyu ga kalmar ma'al khalifina. An fassara da cewa maza ne wanda suka so zaman gida, an kuma fassara shi da mata ne. Sai Ibn Kathir ya ce qala Ibn Jarir wa hadha la yastaqimu. Ibn Jarir at-Tabari, shugaban malaman tafsiri, yace fassara faq'udu ma'al khalifina, yace ba ta da mata, cewa ku je ku zauna da mata, yace wannan fassarar ba ta zama daidai. Li'anna jama'an nisa la yakunu bil ya wan nun, domin jam'in mata ai bai kasancewa da ya'un da nunu. To gashi kuma jam'i ne Allah ya kawo anan da ya'un da nunun, khalifina, to bai yiwa zama mata ne. Walau uridan nisa, da ko mata ake nufi da faq'udu ma'al qa'idina ma'al khalifina, da mata ake nufi da ba a ce khalifina ba. Laqala, da Allah ya ce faq'udu ma'al khawalif. To khawalif shine jam'in mata, ba khalifina ba. Au khalifati, ko kuma a ce khalifat, faq'udu ma'al khalifat. To ba a ce faq'udu ma'al khawalifi ba, ba a ce faq'udu ma'al khalifati ba. Da ka sai nuna ba mata ake nufi ba. Warajjaha qawl Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sai Ibn Jarir ya rinjaye da fassarar Abdullah ibn Abbas ga kalmar ma'al khalifina, ku je ku zauna tare da maza waɗanda suka yarda da zaman gida, to kuma ku je ku taru ku zauna tare da su. Sannan Allah ya ce
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, kada ka yi sallah ga ɗaya daga cikinsu har abada. Ɗayansu in ya mutu, kar ka sake yadda ka tsaya kai masa sallah. Wala taquma ala qabri, kada kuma ka tsayu akan kabarinsa. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, Domin su sun kafirce ma Allah da manzon shi. Wa matu wahum fasiqun, sun mutu kuma suna fasikai. Domin lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai, ya mutu, ɗan shi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan shi mumini ne salihi, mutumin kirki cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ya roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga baban shi can zai mutu, yana fatar idan ya mutu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mashi sallah. Ko manzo Allah ya karɓa, ya je ya mashi sallah. A lokacin, kamar za mu ji, Umar Ibn al-Khattab ya zo ya tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sha makance shi daga jana'izar. Ya ce, ya Rasulallah, za ka yi ma wannan munafikin sallah? Manzo Allah ce, Umar, ja ba nuri, jaye ba nuri, ai Allah ya bani zaɓi, ya ce ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara. To na zaɓi in nema musu gafara. Shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi ya mashi sallah, ya ma je wajen kabarin shi har aka binne shi. A wata ruwaya tun bayan sai da aka binne shi aka nemi manzo Allah sallallahu alaihi ya zo. Manzo Allah ya ce, to ai da kun yi mani magana kafin ku binne shi. Amma sai ya zo, sai ya ce a fitar da shi daga cikin kabarin. Aka tone shi, aka fitar da shi. Manzo Allah ya masa addu'a, ya tuttofa masa tun daga kan shi har zuwa kafafun shi, sannan ya sa mashi rigar shi, sannan aka mai da shi aka binne shi. To sai ga wannan aya ta sauko, Allah yana cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kada ka sake sallah ga ɗaya daga cikinsu, ga ɗaya daga cikinsu wanda ya mutu har abada. Duk wanda ya mutu a cikinsu kaka sake mashi sallah. Wala taqum ala qabrihi, kada kuma ka sake tsayuwa a wajen kabarin shi. Dai manzo Allah sallallahu alaihi ya saba in ya je makabarta aka binne mutum aka ƙare, yakan tsaya wajen kabarin shi, sai ya ce ma jama'a, ku nema masa gafara, ku roki Allah ya ba shi ikon karɓa tambaya, kamar yadda wannan ya zo cikin hadithin Usman wanda Abu Dawuda ya fitar. To Allah ya ce kar ka sake tsaya kan kabarinsa, duk wanda ya mutu a cikinsu kada ka mai sallah, kada kuma ka tsaya wajen kabarinsa. Innahum kafaru billahi wa rasuli, domin su sun kafircewa Allah da manzon shi. Wa matu, suka mutu, wahum kuffar wahum fasiqun, suka mutu suna fasikai, wato kafirai. Daga wannan aya ne Ahlus sunna suka samu hujjar ba a sallah ga ɗan bid'a wanda bid'arsa ta kai kafirci, ɗan ɗariƙa ne, ɗan shi'a ne da sauransu, ba a yi masa sallah. Domin gashi Allah ya faɗi dalilin da ya hana a yi wa munafukai sallah, ya ce innahum su kafaru billahi wa rasuli, sun kafirce ma Allah da manzon shi. To haka duk ɗan bid'ar da bid'a ta kai kafirci ba ya mashi sallah. Zaka ahli sunna a hirɗinku ka shaidinku da yin kara ga ɗan bid'a. Da muna gani ran muna ɓacewa, ba mu jin daɗi ci ga wani ɗan ɗariƙa ya mutu. Kun san ya yi imani da Shehu Tijjani ya ga manzan Allah, ya yi imani da an saukar ma Bakari da wahayi, ya yi imani da cewa Salatul Fatihi ta fi karanta ta ya fi karanta Alkur'ani, yana kuma imani da cewa Allah yana ko'ina. Ka kusan duk wanda ya imani da wa'annan abubuwa ɗin kafiri ne. Kuma a ce ya mutu ka je jana'iza ta da yana makocinka ko da yana ɗan uwanka ko.
Ko dan gari guda ya haɗa ku, ko ɗan Shi'a da yake tuhumar Alƙur'ani bai cika ba, ɗan Shi'a da yake zagin sahabban Annabi, a ce ya mutu a ganka kuma wajen jana'iza ta har ka zo kana ce Allah ji kanshi, Allah ya gafarta mashi. To wannan ayar ita ce hujjar Ahlus Sunna a matakin farko cewa ɗan bid'a wanda bid'a ta kai kafirci ba za a mashi sallah ba, ba a zuwa jana'izar shi. Kun ji wannan da kyau? To ku haddace wannan aya: wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Ku karanta tare da ni: wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Ga ayar na cikin Suratul Tauba, aya ta 84. Ku kiyaye ta, ku san cewa ita ce hujjar Ahlus Sunna akan cewa dan bid'a ma wanda bid'a su kai kafirci, idan ya mutu ba a zuwa jana'iza ta, ba a mai sallah, ba a tsaya wajen kabarin shi. Kun ji wannan da kyau? Abu na biyu ya zo a cikin hadisi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin kadariya, wanda kadariya wasu 'yan bid'a ne wanda suna cikin farko-farkon waɗanda suka bayyana bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan daga Khawarij sai kadariya, su ne 'yan bid'a farko da suka fara bayyana. Khawarij, Rafida, 'yan Shi'a, sai kuma kadariya. Wayannan suna cikin ƙungiyoyin ɓata na farko-farko da suka bayyana. To ya zo a cikin hadisi ingantacce, Ibn Hajar ya inganta shi, Albani ya hassana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kadariya su ne majusu hadhihi umma. Kadariya su ne majusawan wannan al'umma, wasu su ne maguzawan wannan al'umma. Musulmi ne, suna sallah, suna azumi, suna duk ayyukan addini, amma ba su yi da kaddara ba. Dalilin rashin yadda su da kaddara, Annabi ya ce su ne majusawan wannan al'umma. Ya ce in sun yi jinya kada mu je ganin su, ba a zuwa duba su in ba su da lahiya. Ya ce in sun mutu kada a halarci jana'izarsu. Kun ji dalilin Ahlus Sunna na biyu. Wannan yasa salaf suka kiyaye wannan wasiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yadda su halarci jana'izar ɗan bid'a. Wannan yasa Imamu Malik yake cewa ba a zuwa jana'izar ƙadari da jana'izar al'ibadi, ba a zuwa jana'izar ƙadariya da ibadiyya gaba ɗai. Wani kuma ‘yan bidi'a ne, suna sallah, suna azumi, suna komai na addini, amma bidi'a su ta kai kafirci. Kun ji wannan da kyau? Haka Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya ce ba a halartar jana'izar ɗan Shi'a, ba a ɗan Shi'a sallah. Abu Thawr shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce ƙadariya ba a halartar jana'izar su, ba a masu sallar jana'iza. Bishir bin al-Harith shi kuma cewa ya yi ‘yan Jahamiyya ba a zuwa jana'izar su. Muhammad ibn Yahya al-Adani shi kuma cewa ya yi duk wanda ya ce Alkur'ani halitta ne ba a zuwa jana'iza ta, domin kafiri ne. Ƙur'ani ba halitta ba ne, Ƙur'ani siffar Allah ne, Ƙur'ani magana Allah ce. To wanda ya ce Ƙur'ani halitta ne kafiri ne, in yi rashin lafiya ba a zuwa a duba shi, ba a zuwa ganin shi, in ya mutu ba a zuwa jana'izar shi. Haka Arrabi' bin Anas shi ma abin da ya faɗa kenan. Muhammad ibn Yusuf Alfiryabi Muhammad bin Yusuf al-Firyabi shi ma cewa yayi duk wanda ke zagi Abubakar Siddiqu kafiri ne, in ya mutu ba a mai sallah, ba a binne shi a makabartar musulmi. Aka ce Allah gafarta malam, to ya zamu yi? Yace ku samu rame, ku yi rame wani wuri, ku ɗauko icce ku dinga tura shi, kuna ingiza shi da icce ko katako, don mushe ne, sai ku jewa shi kan ma ku taɓa shi da hannunku, ku jefa shi cikin rami, sai ku mai da ƙasa, ku mai da ƙasa. To haka za a yi wa duk ɗan shi'a da yake zagin Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara masa yadda. Ka samu ka duba wa'annan maganganu a cikin Usulu I'tiqadi Ahli Sunna na Imam Allalaka'i rahimahullah, ka kuma duba littafin As-Sunna na Imam Al-Khallal, za ka ga athar irin wa'annan. Ka duba kuma littafin Al-Majmu' Majmu' al-Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka duba Al-Ibanatu Sughra ta Ibn Battah rahimahullah, da sauran littattafan Ahlus Sunna domin ka ga wannan. Da haka Ahlus Sunna wallahi ka ku. Ni ina mamaki wasu Ahlus Sunna ba su da kishi, wallahi ba su da kishi. Duk da ina tsammanin jahilci ne ya jawo su ga wannan. A ɗan ɗariƙa ya mutu, wanda ya yarda da Salatul Fatihi karanta da ya fi Alƙur'ani, ya yarda da bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani da aka saka ma wahayi da sunan Salatul Fatihi, ya yarda da wannan, kuma a ce ya mutu, ka zo kana cewa Allah ji kanshi, ko ka tashi ka je gidan shi ka mai ta'aziyya. Haba jama'a, ina suna take? Ko ga wani a cikin midiya ga wani ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a ya mutu, kafircin shi ya riga ya bayyana kuma an san kafircin shi, kaga wai ana postin ana cewa Allah ji kanshi, Allah ya mashi rahama. Ya Allah zai ji kanshi, ya Allah zai mashi rahama? Kafircin shi ya bayyana, bid'a shi ta kai matsayin kafirci. To wannan ayar da wancan hadisin da wa'annan maganganu na salaf da muka faɗi kaɗan daga cikinsu a cikin wa'annan littattafai, Usulu I'tiqad, Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna, da kuma As-Sunna na Imam Al-Khallal, da kuma Al-Ibanatu Sughra ta Ibn Battah, da kuma Majmu' Fatawa. Duk irin wa'annan maganganun suna nan. Da haka mu kiyayi wato neman gafara ga wanda ya mutu yana kafiri. Mun ji can a baya, za mu zo ko mu ji nan gaba. Sannan ga wannan aya, Ibn Kathir na cewa game da ita, amara Allah ta'ala rasulahu an yatabarra'a min almunafiqina. Allah yana umarnin annabi ya barranta daga munafukai. Wa Allah yusalli ala ahadin minhum idza mata, kada kuma ya yi sallah ga duk wanda ya mutu cikin su. Kaga ai suna sallah, don kada wani zai ce maka ai ahlul qibla ana musu sallah, sai ce maka eh, ahlul qibla ana musu sallah, amma idan ba su yi wani abu da yasa suka yi ridda ba, suka kafirta ba. Duk mai fuskantar gabas ya yi sallah musulmi ne, ana ban shi sallah, ana mashi sallah idan ya mutu, amma idan bai yi abin da zai sa ya yi ridda ba. Kun bai nan da kyau? Kaga ɗariƙa suna da abubuwa da yawa da suka sa suka yi ridda, shi'a suna da abubuwa da yawa da suka sa suka yi ridda. Amma wanda yake bai yi abin ridda ba, bid'a saboda kai ridda ba, wannan bai hana masa sallah. Don fasikan musulmi ana masu sallah. Kun bayyanci wannan? Kaga ai munafikai suna sallah tare da annabi. Ga sha Allah ya ba mu labari, wala ya'tuna salata illa hum kusala. Kenan suna sallah, amma gashi Allah ya ce kada a musu sallah an sun mutu. Za ka ga maganganun salaf da dama cewa ana sallar jana'iza, ana sallar farilla bayan duk wanda yake fuskantar alƙibla ya sallah, ana bin shi sallah, in ya mutu ana mai sallah. To wannan yana nufin in bai yi abin da ya warware la ilaha illallah ba.
Amma duk wanda ya yi abin da ya warware la ilaha illallah, ya yi abin da ya yi ridda, wannan mutum ba za a yi sallah bayan shi ba, ba kuma za a yi mashi sallah ba. Illa wa Allah ya kuma ala qabrihi liyastaghfira aw yad'uwa la'annahum kafaru billahi wa rasulihi. Kada kuma ya tsaya kan kabarinsu. Cikin ma'anonin wala taqum ala qabrihi da malamai suka faɗa, suka ce kai kaka tsaya ka binne shi, don me ma za ka je makabartar balle har ka sa ɗan bidi a cikin kabarin shi. To cikin ma'anonin wala taqum ala qabrihi, Ibn Jarir Tabari ya ce kada ka binne shi a cikin kabari. Ma'ana ta biyu, wala taqum ala qabrihi, kada ka tsaya ka ce jama'a ku nema masa gafara, kan ma ka je makabartar balle ka tsaya, domin ka san yana da kyau in ka je ka halarci jana'izar ɗan uwa musulmi, to yana da kyau kuma ka bi jana'iza a je makabarta, domin akwai lada mai gwaɓi akan wannan. Za a baka lada kimanin girman dutsen Uhudu in ka halarci jana'izar musulmi. In ka raka shi zuwa makabarta aka binne shi, kuma kana da lada kamar girman dutsen Uhudu. To rakiyar jana'iza zuwa makabarta yana ɗaukar ma'anar wala taqum ala qabrihi. Tsayawa a ce jama'a bayan an binne gawa, jama'a ku nema masa gafara, a tsaya kowa ya ta addu'a shi kaɗai yana cewa ya Allah gafarta mashi, ya Allah ka bashi ikon karɓar tambaya. Wannan ma yana ɗaukar ma'anar wala taqum, yana ɗaukar ma'anar wala taqum ala qabri. Kaga su munafikai an hana a yi masu wa'annan abubuwa ɗin, an hana musu sallah, an hana a binne su a cikin kabari, an hana a tsaya bayan binne su a ce a musu addu'a. To amma kuma wannan a lokaci ɗaya su muminai suna da wannan haƙƙi. Shi mumini za a mai sallar jana'iza, a mai addu'a sosai, za a kuma rake shi zuwa makabartar musulmi a binne shi. Bayan an binne shi za a kuma tsaya a nema masa gafara. Amma shi munafiki bai da haƙƙi ɗaya cikin waɗannan haƙƙoƙa guda uku, domin su munafikai sun kafirce ma Allah da manzon Allah, wa matu alaihi, sun mutu kuma akan wannan kafirci. Sannan Ibn Kathir ya ce wa hadha hukmun amun fi kulli man urifa nifaquhu. Wannan hukunci kuma ya game kowa, duk wanda aka san munafiki ne, munaficin kafirci wanda ke bayyanar da saɓanin abin da yake ɓoye, ya ɓoye kafirci ya bayyanar da musulunci, to wannan hukunci ya shafe shi. Wa in kana sababu nuzulil aya fi Abdullahi bin Ubay bin Salul ra'sul munafiqin, duk da ayar ta sauka akan Abdullahi bin Ubay ibn Salul shugaban munafikai, amma duk ta haɗe munafikai na duniya gaba ɗaya, na jiya da na yau da ma na gobe da na jibi da na gata, daga nan har alkiyama ta tsaya. Duk munafiki wanda munaficinsa na aƙida ne, yana bayyanar da musulunci yana ɓoye kafirci, to shi ma an ya mutu haka hukuncin yake. Kama qala al-Bukhari, kamar yadda Bukhari ya ce haddathana Ubayd ibn Isma'il an ibn Usama an Ubaydillah an Nafi' an Ibn Umar qala lamma tuwfiya Abdullah wa huwa ibn Ubay. Abdullah Ibn Umar ya ce da Ubay ibn Abdullah ibn Ubay ya mutu, ja'ahu ibnuhu Abdullah ibn Abdullah ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai dan shi ya zo saboda tausayin ɗa ga uba da tausayin uba ga ɗa, sai ɗan shi ya zo fasa'alahu an yu'tiyahu qamisa yukaffinuhu fihi abu abahu, sai zo ce manzon Allah dan Allah ya bashi rigar shi ya ma mahaifin shi da kafani da ita. Fa atahu, sai manzon Allah kuma ya bashi saboda tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu ji hikimar haka. Annabi na so ƙabila ta cikin ƙabilar Khazraj su musulunta. Wannan ita a hikimar. Annabi ya san munafiki ne.
Amma gudun kada ya fallasa shi, ya bar abun haɗa, ya bar abun haɗi baya. To sai annabi duk yayi wa'annan abubuwa ɗin saboda tsammanin mutanen shi zo su musulunta, kuma haka aka yi. Wannan karamci da manzo Allah ya mashi na ba da riga ta a wannan munafikin likafani ta sa dubban mutane sun dawo sun musulunta bayan mutuwa ta. Faƙala ya Rasulallah tusalli alai. Thumma sa'alahu an yusalli alai. Sannan kuma ya roƙi manzan Allah, to ya Rasulallah, na roƙe ka, ka bani rigarka, an yi mashi likafani da ita, to kuma ina roƙonka kai mai sallah. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li yusalli alai. Sai ko manzo Allah ya tashi ya je domin ya mai sallah. Faqama Umar fa akhadha bi thawbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah tusalli alai wa qad nahaka rabbuk an tusalli alai. Yace ya Rasulullah, zaka mai sallah alhali Allah ya hana kai mai sallah. A wannan ruwaya ya riko rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya ya shiga gaban manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce Umar, ƙyale ni. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama khayyarani Allah. Yace ai Allah ya bani zabi ne. Fa qala, sai ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ka nema masu gafara ko kada ka nema masu gafara. In tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allah lahum. In ka nema masu gafara so 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Fasa azidu ala 70, to zan ƙara, zan yi sama da 70 din dan tunanin Allah ya gafarta musu. Ƙala, sai Umar ya ce innahu munafiqun ya Rasulullah, ai munafiki ne. Ƙala fa salla alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka manzo Allah ya mai sallah. Fa anzalallahu azza wa jalla al-aya, sai Allah saka da wannan aya. Bayan an yi sallah an gama, sai ga wannan ayar: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kada ka sake sallah ga ɗaya daga cikin su wanda ya mutu a cikin su har abada, kai kuma ka tsaya kan kabarinsa. To haka dai Ibn Kathir ya kawo hadisai ire-iren wannan da muka ji ga sunan daban-daban da suke nuna Allah maɗaukakin sarki ya hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ga waninsu. Kuma daga wannan ne muka ji abin da muka ji. Ahlus sunna suka ɗauki wannan suka aiwatar da ita akan 'yan bidi'a. Duk wani ɗan bidi'a wanda bidi'a ta kai kafirci, shi ma wannan ya shafe shi. Kuma ga wancan hadithin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yi wa 'yan ƙadariya sallar jana'iza. Sannan Ibn Kathir ya ce wa kana Umar Ibn al-Khattab la yusalli ala janazati man juhila halu. To daga nan fa bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wucewar Abubakar Siddiqu da Umar ya zama khalifa, sai ya zama shi baya sallar jana'iza ga wanda bai sani ba. Duk wanda bai san yadda yake ba, musulmi ne ko munafiki, to ba zai mai sallah ba sai in ya san musulmi ne. Hatta yusalla alaihi Huzaifa ibn al-Yaman, sai in ya ga Huzaifa ibn al-Yaman ya mai sallah. Domin shi Huzaifa ibn al-Yaman li'annahu kana ya'lamu a'yana munafiqina, domin shi ya san munafikai ɗaiɗaikun su duk ya san su. Qad akhbarahu bihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya gaya mashi. Wala hadha kana yuqalu lahu sahibu sirr alladhi la ya'lamuhu ghayruhu, ay min as-sahabati. Domin yana da sirrin da ba mai shi cikin sahabban Annabi sai shi. Annabi ya taɓa gaya mashi wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. To da haka Umar in ya ga za a yi jana'iza babu Huzaifa ciki, to sai ya ja jiki shi ba. Wannan kenan. Sannan Ibn Kathir ya ce walamma naha Allahu azza wa jalla an salati ala almunafiqin wal qiyam ala quburihim lil istighfar lahum, wa kana hadha as-sani' min akbar al-qurbat fi haqqi al-mu'minina. To tunda ko Allah ya hana ayi wa munafikai sallah, ya hana a tsaya wajen kabarin su, wato ya hana a binne su, ya kuma hana in an binne su a tsaya a nema musu gafara, to sai ya zama su muminai suna da wannan haƙƙi. Shi mumini yana da haƙƙin ya mutu a mai sallah.
Yana da haƙƙin a rake shi har makabarta, yana da kuma haƙƙin in an binne shi a tsaya a nema masa gafara. Fa shuri'a zalika, sai aka shar'anta wannan. Wa fi fi'lihi al-ajrul jazil lima thabata fi sihahi wa ghayriha min hadith Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man shahida al-janaza hatta tusalla alaiha falahu qiratu. To shi mumini yana da wa'annan haƙoƙa, domin ya zo a cikin as-sihahu, ya zo a cikin as-sunanu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi halarci sallar jana'izar mumini za a ba shi lada wadda ya girman ƙiraɗi. Wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratan. Wanda kuma ya bi jana'iza har makabarta har aka binne ta yana da lada biyu mai girman ƙiraɗi biyu. Ƙila wamal qiratan? Qal asgharuhuma mithla Uhud. Aka ce ma annabi menene ƙiraɗi? Yace mafi ƙanƙantar ƙiraɗi shine wanda ya girman dutsen Uhudu. Kinan za a baka lada wadda girmanta ya kai girman dutsen Uhudu in ka yi sallar jana'iza, in kuma ka bi aka tafi da kai har makabarta aka binne ta. Wa amma alqiyamu inda qabr almu'min idha mata faqad qala Abu Dawud حدثنا إبراهيم بن موسى الرازي أخبرنا هشام عن عبد الله بن بحير عن هاني وهو أبو سعيد البريري مولى عثمان بن عفان عن عثمان رضي الله عنهما قال عن عثمان رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الرجل وقف عليه فقال استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Abu na biyu wanda shine na uku, in an binne mumini to kuma a tsaya a nema masa gafara, domin wannan hadisi na Abu Dawud wanda Uthman bin Affan ya roto daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya kasance in ya ƙara binne mutum yakan tsaya wajen kabarin shi ya ce ma jama'a ku tsaya ku nema ma dan uwanku gafara, ku roki Allah ya bashi ikon karɓa tambaya, domin yanzu nan ne ake tambaye shi. Mutanen mu so da yawa muka yi gaggawa, in an gama binne gawa kawai sai ka yana sannunmu sannunmu jama'a sannunmu sannunmu sannunmu. Wannan ba daidai ba ne. Tsayawa ake yi a nema masa gafara. Wani ya tsaya faɗakar da jama'a, jama'a a tsaya a nema masa gafara, a roki Allah ya ba shi ikon karɓar tambaya. Daga nan sai kowa ya dinga cewa ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka ba shi ikon karɓar tambaya, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka ba shi ikon karɓar tambaya. Aƙalla a yi rabin awa ko minti 15 ko minti 10 ana wannan addu'a. Ba sannunmu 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 ba, domin sannunmu sannunmu ku za ta amfana. Abinda kuma ake buƙata ko amfana da mamaci a lokacin shi ke buƙatar amfanuwa da ku. Amfanuwa da ku kuma shine ku masa addu'ar. Kowannen ku ya ce ya Allah ya gafarta masa, ya Allah ya bashi ikon karɓar tambaya. Abin da ya kamata ku yi kenan. Sannan Allah ya ce
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
La tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, kada dukiyoyinsu da ‘ya'yayensu su burge ka. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayati dunya, fi dunya. Abinda Allah ke nufi ya azabtar da su da dukiyoyin da ‘ya'yan a duniya, wa tazhaqa anfusuhum, kuma zukatan wato rayukansu su fita, wa hum kafiruna, suna kafirai. Ibn Kathir ya ce wa qad taqaddama tafsiru nazira hadhihi al-aya al-karima wallahi alhamd. Bayanin wannan aya ya riga gabata. Akwai wata aya irin wannan a baya mun karanto ta. Allah ya hana annabi ya ga shawar dukiyoyin kafir munafukai da ‘ya'yansu, domin Allah na nufe musu azaba da ita. Mun ji ma'anar wannan a baya. Ga dukiya ga ‘ya'ya, amma sai Allah ya kawo musiba A nan duniya ga dukiyar da 'ya'yan, sai wannan musiba ta zama azaba gare su. Yau hasara, gobe hasara cikin dukiya. Haka 'ya'yansu, wannan rashin lafiya, wannan shaƙiyanci, wannan rashin ji, wannan kaza, kullum mutum na cikin musiba. Ga 'ya'yan, ga dukiya, ga dukiyar, ga 'ya'yan, amma ba zaman lafiya. To shine ma'anar inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya. Allah na nufin ya masu azaba da dukiyoyin da 'ya'yan a nan duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, kuma rayukansu su fita. Wahum kafirun, suna kafirai. Don haka kar ka yi shawar dukiyoyinsu, kada kuma ka yi shawar 'ya'yansu. Allah maɗauki sarki ya kare mu daga munafunci. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci da sunna, mu mutu akan tauhidi da sunna.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malamin alkhairi, amfanar da mu da abin da muka yi, muka ji, da kuma ba mu ikon ɗabbakawa. Akwai saƙon sarƙa kwafi Alkur'ani mai girma guda biyu daga ƙungiyar matasan Gusau ta biyu, wato Gusau Two Youth Organization Forum. Suna tausali da wannan sarka domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin su na Gusau ta biyu da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Allah ya karɓa. Sai tambayoyi. Wannan ce, malam, yana halatta murna da mutuwar ɗan bid'a, kuma me halin salaf dangane da haka?
Kwarai ƙwarai da gaske, matakin salaf matsayinsu shine yin murna da mutuwar ɗan bid'a. In ba ku manta ba, na taɓa huɗu ba a nan mai taken murna da mutuwar ɗan bid'a, a lokacin da wasu 'yan uwanmu shugabannin ƙungiyar Izala suka yi murna, suka yi ta'aziyyar mutuwar ɗan bid'a. Na ce wannan ba daidai ba ne. Na kawo nassosa daga salaf da suka hana yin addu'a da sallah da yin ta'aziyya don mutuwar ɗan bid'a. Na tattaro maganganun salaf da suka yi umarni da ana ma murna. Shi ɗan bid'a ya mutu ba bakin ciki ake yi ba, murna ake yi. Na kawo ayar Ƙur'ani a cikin Suratul Araf, na kawo hadisai gaban Annabi, sahabbai an wuce jana'iza suka waɗi bakar magana kanta. Ta farko suka waɗi alkhairi, Annabi ya ce wajabat. Ta biyu suka faɗi bakar magana da bakar shaida, Annabi ya ce wajabat. Haka ce, Rasulullah, ta farko an yi kyakkyawan yabo gare ta, ka ce wajabat. Ta biyu ma an faɗi bakar magana kanta, ka ce wajabat. Me ya wajaba? Ya ce wadda kuka faɗi alkhairi kanta, aljanna ta wajaba kanta. Wadda kuma kuka faɗi sharri, wuta ta wajaba kanta. Sannan kawo maganganun salaf daban-daban akan cewa ba ana murna da mutuwar ɗan bid'a. Kuma duk wanda ya karanta a littafin aqida Ahlus sunna ya san wannan magana ba magana ba ce sabuwa, magana ce da ɗaɗɗa. Sannan ga wannan aya, ka je ka duba littafin aqida, za ka ji wannan aya da Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, ita ce tushen dalilin Ahlus sunna akan cewa dan bid'a ba a masa sallar jana'iza, ba a zuwa a rake shi zuwa makabarta, sannan kuma ana farin ciki da ma mutuwarsa. Wani abu ne sananne, ba wani abu ne ɓoyayye. Amma yau abun bakin ciki, wasu daga cikin Ahlus sunna suna so a daɗaɗa ma kowa. Waddu law tudhinu fayudhinu, suna neman a sassabce ƙwarai. To mu muna nan kan sunna daram insha Allah, babu sassabci. Abinda musulunci, abin da Qur'ani, abin da sunna, abin da salaf suka kasance akan shi, muna nan kan shi daram insha Allah har zuwa mutuwa. Muna kuma ƙara roƙon Allah ya tabbatar da mu akan wannan. Don haka kada ku yi ta'aziyyar mutuwar ɗan bid'a, babu kara. Yadda ka san ba ka zo ka ce ma Kirista Allah ji kanshi, haka ɗan bid'a ma ba ka zo ka ce Allah ji kanshi. Akwai dalilai daban-daban akan wannan.
Wannan ya ce menene bambancin sururiya da ikhwan, 'yan ikhwan da kuma 'yan tabligh, sannan ya za su gane malaman sururiya da na ikhwan?
Ikhwan da sururiya duk abu guda ne, illa dai kowannensu da ɓangaren da aka dangana shi. In ka ji an ce al-ikhwan ko al-ikhwanul muslimuna, Muslim Brothers kenan, ana nufin ƙungiyar da Hassan al-Banna ya kafa, wanda asali ba shi ya kafa ta ba, surukin shi ya kafa ta, shi ya tafiyar da ita. Sun samu ta sunan al-ikhwanul muslimun, sunan ƙungiyar kenan. To in kaji an ce ikhwani ko an ce ɗan ikhwan, ana nufin ɗan wannan ƙungiyar mai suna al-ikhwanul muslimun. In kuma an ce sururi, wani mutum ne da ake kira Zainul Abidin, Muhammad ibn Zainul Abidin ko kuma Ibn Sarur Zainul Abidin, wanda malamin asalin shi soja ne, ɗan ƙasar Siriya, ya je Saudi Arabia ya koyarwa, ya yi lecturing a jami'a. Daga nan ya je Qatar, ya je can, ya je can, har ya je ƙasar Ingila, ya rayu, ya yi ƙarfi, ya kahu a Ingila, har ya buga wata mujalla tashi wadda ke fitowa duk wata-wata. Ƙarshe ya koma ƙasar Qatar, a can ne Allah ya mashi rasuwa. To ɗan ikhwan ne shi, ya fito ne ya canza tafiyar ta 'yan ikhwan da wani sabon salo. To sai zama mabiyan hanyar shi ta 'yan ikhwan ana kiransu sururiyin. In mutum guda ne a ce mai sururi, amma dukkan 'yan ikhwan ne, batattu ne, sun bar hanyar sunna. Ka ku da bin tafarkinsu. Su kuma 'yan tabliki su ne mutanen ƙasar Indiya da Pakistan, wanda can ne tushensu. Mutanen na masu zuwa suna kwana masallaci, 'yan Pakistan, 'yan Indiya, su ake ce ma Jama'atu Tabligh. An yi wani Muhammad Ilyas a Indiya, ya dinga yawo tsakanin Indiya da Pakistan, ya kafa wannan ƙungiyar da sunan cewa wai annabi ya umarce shi da ya kafa ta, Jama'atu Tabligh. To na yi lakcoci da samina da yawa, na yi ruce-ruce a kansu daban-daban. Cikin ruce-rucen da malamai suka yi ne fitar da wasu abubuwa a cikin takaddu. Na karanta su a nan masallacin Randa Bawut, na karanta su a Huntuwa, na karanta su a wurare daban-daban. To yana su ake ce ma 'yan ikhwan, a 'yan tabligh. Dukansu batattu ne, sun karkace matafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kira da ibada da tarbiyya. Allah kare mu daga tafarkinsu.
Masha Allah wa barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirin Alkur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, da ke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.